Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa cikin wannan channel namu mai suna Randotech Hausa. A yau bidiyon mu za mu yi bayani ne akan attribute. Me attribute yake nufi? In ba ku manta ba, last video nawa na yi muku magana akan, ko in ce na yi muku bayani akan structure of HTML, har na yi muku bayani akan wannan doc type din da kuma wayannan abubuwan. So duk wanda an bai gane ba daga nan, so zai iya zuwa ya bibi bidiyon mu na baya ya duba yadda muka yi bayani su akai. Har in ba ku manta ba, nake ce muku a nan title yake display, sannan a nan kuma H1 to H6 yake display, sannan a nan nake muku bayani na ce muku paragraph yana display. So yawa shine za mu fara magana yanzu akan attribute. Me attribute yake nufi a zahiri? So attribute mahimman kalmomi ne wanda suke ƙarawa element ɗinmu, ko na ce tag ɗinmu, wasu bayanai da ya dangance su. Sannan kuma kowane tag yana iya ɗaukan wannan attribute ɗin, amma ya danganta da wani kalan attribute shi tag ɗin zai iya ɗauka. So ana sa attribute ne a tag na farko, kamar wa'annan tags ɗin da kuke gani, su paragraph tag, su body tag, su head tag ɗin, su H1 to 6, su paragraph da body tag ɗin. Yawwa, sannan kowane attribute yana da sunansa da kuma irin value ɗin da yake ɗauka, ko na ce irin aikin da yake yi. Sannan kuma za ku iya sa attribute sama da guda ɗaya a cikin tag guda ɗaya. So wayannan su ne misalan attribute ɗinmu. Muna da style attribute, muna da title, source link, height, weight, alt, da sauran attribute ɗin dai da yawa, su align attribute da sauransu. So mu ɗauki align attribute da farko, mu ga yaya yake yi, ko in ce mu ga yaya wannan ɗinsa yake tafiya. Alright, so yanzu a wannan ina ga za mu ringa yi ne muna ƙawata website ɗinmu kamar yadda kuke gani. Kun gan shi haka dai, ba wani kyan gani ne da shi ba, kamar paper, farar takarda haka take. So in muna so mu ƙawata shi, mu ɗan sa mai color, mu ɗan sa mai, mu ɗan canja rubutun da sauransu, so a nan za ku ga yadda yake aiki. So bari in goge wannan in yi amfani da H2. Bari na goge wannan su H3 ɗin, na yi amfani da ɗauki H1 guda, in ɗauki heading tag guda ɗaya, kuma na ɗauki H2. Kun gani na bar H2, sannan ga paragraph ɗina zai ringa yi min aiki a nan gurin. So bara na fara da align. Na ce muku zan ɗauki align wannan ɗina, which na sa zan ce align, sorry, yawa, align, sai na ce center. So idan na sa align center, wannan ina gayawa heading tag ɗina ne akan ya bar wannan left ɗin ya koma tsakiya, ya bar left hand side ya koma tsakiya. Alright, so kamar yadda kuke gani, kun ga ai da a nan yake, yawwa, da a nan yake, amma yanzu kuma na bashi umarni da attribute ina, na ce ya dawo tsakiya. So a nan wannan align ɗin shi muke kira da align, shi muke kira da attribute, while wannan da suke cikin strings ɗin nan, ko wace quotation ake ce musu, su shi ake kira da value. Yawwa, wannan shine value. Sannan kowane attribute da ka gani a nan, in dai ka kira attribute ɗin fa, dole sai ka sa mai value. In baka sa mai value ba, babu yadda za a yi attribute ya ma aikin da kake so. Yawwa, so mun yi amfani da wannan, mun sa mai attribute, right? Sai na zo, sai na dawo nan kuma, sai na ɗauki au shi ma wannan ɗin, ya ake cewa, paragraph ɗin, amma ya kamata paragraph ɗin rubutun ya ɗan yawa gaskiya. Eh, ya kamata rubutun ya yawa. So sai na ce haka, copy, sai na ringa pasting ɗin shi haka, V V V V V V V V. Alright, so kawai dai in ɗan yi pasting nashi haka. Yawwa, so in ka kula, layi nawa ne? Layi huɗu ne, amma kaga layi nawa ya karya mun sanda ya miƙe tukunna. So a nan na gaya ma Sai ka gaya mai zai yi, in baka gaya mai ba, ba yadda za a iya yi. Yawa, ya kamata a ce yadda na ringa karya layukan nan, layi har biyar ko in ce layi har huɗu, ya kamata shi ma ya karya min layi har huɗu. Amma shi idan ya ɗauka tun daga nan, shi kun ga tun da ya ɗauka tun daga nan sanda ya kai ƙarshen nan tukunna, sannan ya karya layi da kansa. So idan mu karya layi, ko in ce idan mu rarraba shi line by line, sai ka zo nan, sai a nan ne break tag ya shigo. Me muke nufi da break tag? Shine ka karya mana layi zuwa next line. So bari mu yi amfani da wannan tag din mu ga yaya yake. Shi ana rubuta shi as BR ne. In dai ka sa BR, so zai karya ma layin. So ka gani, in ka kula, kun ga ai ya karya mana layin farko. Yawwa, ya karya mana layin farko yadda muke so. So sai na je the same thing, sai na je layi na je na ƙara karya mana layi na biyu tun daga nan, sai na karya shi a nan, sai na karya shi a nan. Yawwa, sai na ce BR, na karya shi. Sai wanne? Sai mu je layi na gaba ma, sai na ƙara karya shi shi ma BR. Kun gane? Na karya layi uku kenan yanzu. Haka zan ci gaba da karya su, saboda dai ina so dai rubutuna dai at least dai ya fito da kyau. Yawwa, ya yi kyau gaskiya. So abin da muke ƙoƙarin mu yi kenan. Sannan za ku ringa, kun gane, muna kakkarya. Wannan BR din yana nufin ya karya ma line, ya dawo ya karya, ya shiga second line. So in ka kula, kun gani, kun gan su, at least dai yanzu za su yi kyau idan na dawo da su tsakiya. So yanzu dan na ɗauko wannan rubutun na dawo da shi nan tsakiya saboda ya dawo ya ɗan yi kyau. So a nan ne zan ƙara sa mai attribute na align a nan farko, tunda na gaya muku a nan ake tag ɗin farko ake sa attribute. Yawwa, sai na ɗauko attribute na align, sai na sa mai center. Ina sa mai center, sai ka danna Control S ka yi saving, sai ka fito. In ka kula, za ka ga ya dawo center. Haka still fa, idan ina so nan ba center ba, let's say heading ɗina ba center nake so ya zama ba, ina so ya zama to in the right hand side, ina so ya zama in the right hand side. So sai na yi haka, ina danna, kaga in ka kula zaka ga ya dawo right hand side. So wannan shine amfanin attribute, especially baka amfani da CSS. So gaskiya attribute zai maka amfani sosai sosai, saboda da haka muke amfani da shi da ba a yi introducing din CSS ba. So sai mu yi amfani da sai attribute na biyu da zan nuna ma shine BG color, wato background color kenan. So background color, let's say muna so mu sa wa heading din mu background color. Yawa, sai na da shi nan. Let's say muna so mu sa mai background color shi heading din, sai mu ce BG color. Muna ce mai BG color, sai mu bashi attribute na BG color, sai mu bashi value na, let's say, yellow. Sai mu bashi attribute na yellow. Kana dawowa nan, sorry, okay, so ba zai ɗauka ba kenan. So in this case background color, ni ma sai yanzu na discovering gaskiya. So yanzu a wannan ɗinmu background color ana iya sa body ne kawai. So tunda na gaya maka shi attribute da irin wani tag ne zai ɗauki attribute din. So kaga yana ina ma rubuta har ya fito min da shi. So that means body BG color ana iya sawa, ana iya sa shi ne kawai a cikin body tag. Yawa, so ba za ka iya sa shi a wani wajen ba in dai ba body tag ba. So let's use this opportunity and see how it will work, right? So kana danna, an ka kula, ai body dina ne na sa mai yanzu. Da body na fari ne, in kuka kula body na fari ne, but amma yanzu kaga ya koma yellow. Yawa, kun ga. So wannan shine. Let's say ina so na mai da shi blue. Let's say ina so na mai da shi blue. Kun ga still, kun ga ya koma blue. In dai ka canza color din, let's say in mai da shi red, ina so ya koma red. Kun gane? In dai ka mai da shi haka zai tanu, ka gani ya ƙara canza. So haka BG color shi kuma yake, kuma ba a iya sa shi kawai, dole sai dai ka sa shi a cikin body background. Kun fahimce ni? A cikin body tag. Yawa, so yanzu bari, yellow din ya fi kyau gaskiya, kuma ya dan fi light haka ne. So na bar shi a yellow. Yawa, sai yanzu alhamdulillah zan yi muku introducing din image tag. So in ba ku manta ba, initially na yi muku bayani akan akwai tags inda ba a iya rufe su, dole in ka buɗe su kawai a buɗe zaka bar su. So shine wanda na fara baku misalin wannan break tag din. So shi wannan break tag din, kun ga amfanin shi, kun ga na buɗe shi kuma ban rufe shi ba, shi haka yake, ba a rufe shi. Kuma shi kun ga amfanin sa, yana karya layi ne na rubutu. Alright, so yanzu bari na yi muku introducing din image tag. Me image tag yake nufi? IMG.
Kana danna img, yawwa, zai wannan. Bari in fara cire wayannan attributes ɗin ku gani, muku bayani. Yawwa, wannan shine ake kira da image tag. Wannan image tag ɗin yana amfani ne, ana amfani da shi ne a HTML gurin sa hoto. So in dai har kana so ka sa hoto, ko in ce duk wani hoto da ka gani a browser a cikin wani website din, so dole ta nan aka kirkire shi, sanda aka sa mai image tag ɗin nan, sannan aka yi amfani da source attribute, aka yi storing din hoton a gurin. So yanzu dan ka sa hoto, in kai aka ta yaya za a sa? Dole sai ka nemo hoton ka sa, sai ka nemo hoto ka sa a folder na. In ba ku manta ba, na buɗe folder nan na HTML, na ce a ciki za mu ringa komai namu. Sai ka nemo hoto sai ka sa. In baka gani, na riga na sa hoto a ciki. Wannan hoto na ne mai suna code 2. Kun fahimce ni? So wannan index 1 ɗin nan bari na goge shi. Continue. Kun gane? Yawwa. So wannan code 2 ɗina, wannan shine hoto na. So sai na koma nan, sai na yi amfani da wannan source attribute ɗin da na yi muku bayani. Shi kuma ana yin indicating nashi ne da src. In ka sa src yana nufin source. So kana danna shi, shi wannan shine ake kira da attribute in ba ku manta ba, shi kuma nan ake kira da source. To yanzu a wannan source ɗin ne za mu sa sunan hoton mu. Dan ka sa sunan hoton ka, in ka gani a nan code 2, in ba ka manta ba, .png. Yawa, sai na ce code 2 .png. Kana sa code 2.png, kun ga wannan. Sai mu koma browser namu, sai mu ga yaya zai mana display. So in ka kula ka gani hoto ya fito. Wannan shine hoton, kun gani? Ai da ba hoton, right? So kun ga ya fito sosai. So bayan a cikin image attribute muna da source attribute, sannan muna da alt attribute. Alt ni alt nake ce mai. So muna da alt attribute, shi kuma amfaninsa, in ba za ku manta ba, kafin a Android muna amfani da ƙananun wayoyi ne, kuma sometimes wasu na san har yanzu wasu suna amfani da shi. In baka manta ba, in dai ka yi amfani da ƙaramar waya za ka san Opera. Yawwa, sannan kuma na san an yi ana Facebook na waya ma. So in ka kula a irin wayannan ƙananun wayoyin, Facebook da Opera ba sa displaying ɗin hoto, amma suna yi maka displaying ɗin wani abu da za su zo, kana zuwa gurin zaka ga an ce ma photo ko kuma a ce ma image, amma ba za ka gan shi ba. So bari mu ga yaya wannan abun yake amfani. So yanzu sai na goge value ɗina. Yanzu kaga ban da hoto kenan. In ka kula kaga hoto na ya cire. Yawwa, so yanzu na indicating ɗin wannan, sai na ce picture. Na ce picture, bari ka ga yadda yake. Yawwa, alhamdulillah, ka gani nan picture. In ka kula, in dai har ka yi riƙe karamar waya, zaka ga yana yawan nuna mana irin wannan abu. Za ga yana nuna mana irin wannan abun. Yawa, so wannan shi ake nufi da wannan. Ko kuma sometimes wasu kaga sun sa ba su yi amfani da picture ba, sai su yi amfani da image, sai su yi amfani da image. Kun gani? So wannan amfanin alt ɗin nan kenan. Idan hoton ba zai nuna ba, ko wayar ta fi ƙarfi, wayar ta yi kankanta don ta nuna hoto, sai ta nuna maka wannan image din. So yanzu bari mu maida a hoton mu ku gani. So in muka maida hoton mu, za ku ga gashi nan hoton ya dawo. So a nan ne zan yi muku introducing din height and weight attribute. So tsayi da kuma faɗi na attribute. Yawwa, so sai ka danna space. In baka manta ba, na ce muku tag yakan iya ɗaukan multiple of attributes da yawa a cikin tag guda ɗaya. Sannan kuma kaga wannan har na sa ɗaya, na sa biyu. So bari in sa let's say mu fara da height ɗin, wato tsayin kenan. Yes, sai na ce let's say 400, mu bar shi 400. Sai ka yi haka. In ka kula ai zaka ga ya rage tsayin. So rage wa tsayin ma haga har faɗin ma ya ɗan ragu. So ya rage mana tsayin mu. Kun fahimce ni? So let's say yanzu bari in sa weight, sai na ce 600 ko no, let's say 800, sorry, 800. Sai na dawo. So kun ga faɗin mu 800, sannan tsayin mu 400. Kun fahimce ni? So haka da something, let's say in ce shi ma faɗin shi ma 400 ne. So kun gani hoton daidai wa daida, tsayin 400, faɗin ma 400. Kun fahimce ni? Alright. So wannan shine amfanin wannan attribute din na height da wannan attribute din na weight. Kun fahimce ni? Sannan na yi muku bayanin source attribute da alt attribute ɗin nan, sannan na yi muku bayanin yadda suke display. So yanzu bari mu je a wannan na gaba, wato zan muku introducing din anchor tag, sannan da href, wato link attribute kenan. So Wannan anchor ɗin nan, kun gani href har ya fito da attribute ɗin. So bari in goge wannan attribute ɗin in fara muku bayani. Wannan tag ɗin yana indicating ɗin anchor ne, ana ce mai anchor, sannan kuma yana indicating ɗin link ne. Me ake nufi da link? Wannan link ɗin yana taimakawa ne gurin linking ɗin pages a cikin HTML. Kamar yanzu in kana so daga wannan pejin nawa, idan ka danna hoton nan ya kai ka wani pejin, ko kuma daga wannan pejin in ka danna wani wajen ya kai ka wani pejin. Yawwa, so kamar normal dai na website namu da kuke gani. So sai mu ce anchor. Daga anchor ɗin nan sai na bashi href attribute. Na bashi href attribute, a nan ne zan sa sunan peji na. So don ka sa sunan pejin nan, ya kamata a ce a folder na Aliyu, a folder na HTML practice, ina da wani pejin anan. So in ba ku manta ba, na nuna muku yadda ake kirkiran a page, wato file kenan, a Notepad. So yanzu zan nuna muku yadda ake ƙirƙira a sunansa a Virtual Studio Code. Sai ka zo nan, wato new file, kana dannawa sai let's say index.2, index2.html. Kana dannawa, so zai kawo ka wani page. So shi a nan ne za mu ɗan yi wasu 'yan kode-koden mu, kun fahimce ni? Let's say link, let's say second page. Sannan a body nawa in sa mai heading tag h1, say this is my second page, sorry, my second page. Sannan sai na zo na bashi let's say na bashi a paragraph, sai na ce "Hello, I hope you guys understand, let's say understood what we talk about earlier." Yeah, ka gane a irin wannan. So sai ne copy and paste in saboda na dan control copy, kun gane? Sai na ce control V, control.